Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Farin Ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sosai Awul yake jibgar Amina, sai da ya yi mata lilis sannan ya saurara mata. Dan sai ya ɗauka ya kama hannun ɗayan yarinyar suka fito daga ɗakin. Amina ta kwanta a ƙasa tana wani irin kuka mai tsama zuciya. Awalu ya fasa mata jiki, jini sai zuba yake, ta kasa motsa ɗan yatsanta saboda yadda jikinta ya yi mata nauyi da tsami. Haka ta kwana a gurin cikin maiwacin hali. Da safe ya shigo ɗakin tana jin sa, ya tsallake ta ya je ya buɗe sifkayansa ya ɗauko ya sanya tsawo shirya, ko kallon inda take kwance bai yi ba. Yana dabdabta ne ta ce, "Awwalu, wallahi tallahi baka da banza ba, na rantse da girman Allah sai na ɗauki fansar dukan da ka yi min. Kuma wallahi sai ka bani kuɗin mutane da ka ɗauka." Ko kallon ta bai yi ba ya fita daga ɗakin. Fita ya je ya siyo wa yaransa koko da ƙosai ya dawo gidan. Lokacin Amina ta rarrafo ta fito ta gansu sun baje a rumfa suna shan koko da ƙosai. Nan cikin takarda, wato ita ce wahalalliya kenan. Tunani take yi yaya za a yi ta yi maganin Awwalu. Ban ɗaki ta shiga ta ɗauro alwala ta fito, tana shigowa rumfar ta ji shi yana waya tare da faɗin, "Zuwaira, na ce ki yi haƙuri ki bari a yi albashi, don dai 8,000 zan baki ki yi ankon biki. Amma ni ma ki yi min tanadi mai kyau don ina nan zan." Shigowar Amina ne yasa ya kasa karasawa, sai ya wayance da faɗin, "Musu bahu ga hannun fitowa, kar ka damu." Gida kanta ta yi kurum ta shige cikin ɗakin tana mamakin sa, wai ita zai raina wa hankali. Da sauri ya miƙe ya zura takalmansa yana kallon 'ya'yansa ya ce, "Ku yi maza ku cinye, kar ta fito ta ci muku kukan ba ku yi sa'ar uwa ba." Kallonsa suke yi kawai domin dukkaninsu da kai ƙuruciya a tattare da su. Ba su gane ko me yake nufi ba. Fita yi daga gidan cike da nishaɗi, yana jin duk duniya babu wanda ya sai raba shi da bazawararsa Zuwaira. Amina sallah ta fito kawai ta ga baya nan, zama ta yi tana tunanin abin da za ta yi masa ta huce. Sallama ta ji tana daga zaune a rumfar ta ce, "A shigo." Harira ce kawarta tun ta ƙuruciya, ita bata yi aure ba, tana ta faman yawon, shi yasa duk ta zubar da mutuncinta. Amina ta ce, "Na ji daɗin ganin ki ƙawata." Harira ta zauna kusa da ita tana yamutsa fuska, sai wani irin kallo take wa ɗakin tana taɓa baki. Amina ta ce, "Ba fa na son iskance, kin shigo min ɗaki kina yamutsa fuska kamar wacce ta ga kashi, aikin banza kawai." Harira ta ce, "Dube gidan Allah, yanzu Amina waye zai ce shekarunki 20 kacal a duniya? Dubi yadda kika tsufa, nonon ki ya zube, haihuwa biyu kacal, ki mai da kanki a burkutance ta ɗijan." Harira ta karasa maganar tana mamaki. Amina ta ce, "Harira, masifar Awwal babu abin da ba za ta mai da ni ba. Jiya fa kwana yana duka na akan haƙƙin mutane." Harira ta kurma wani uban ashir tana kallon Amina ta ce, "Kika zauna da keke kina kallon sa." Amina ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Harira, ya zan yi? Jarabar Awwal wata bazawara ce ta ɗauke masa hankali, wai ita Zuwaira. Ya zo ya fasa bankin da nake ajiyar kuɗi da na adashin mutane, na je siya mata waya da su." Harira ta buga hannun kujera tana cire ƙaramin mayafin da ke jikinta ta ce, "Amma gaskiya Awwalu bai da mutunci ta dijan. Ni fa shi yasa ko sha'awar aure bana yi, domin ba zan zauna namiji ya dinga raina min hankali ban ci ubansa ba." Amina ta ce, "Harira, na rasa miye maganin Awwalu wallahi." Kwafa Harira ta yi ta ce, "Ki sha kuruminki, wallahi sai mun yi maganin sa da kuɗi yan kaɗan. Tashi ki shirya in raka ki gurin malam na zaure, tsaf zai miki maganin sa." Shiru Amina ta yi tana tunani. Harira ta ce, "Dalla ki tashi ki shirya, kin yi wani shiru kina tunani. Yanzu ai ya faɗa miki ana zama, kowace mace da kika gani ba ta zama haka kawai, idan ba haka ba sai a yi babu ita. Na tabbatar ita zuwa ran gurin malamai ta kai a sunan Awwalin, shi yasa take juya shi yanda take so." Amina ta ce, "Haka ne fa maganar ki, amma ni fa bana son malamin da zai ci kuɗi na, kin tabbatar ya iya aiki?" Harira ta ce, "Shikenan, tunda ƙure ne yake so ki san dai ba zan kai ki inda za a cuce ki ba ko?" Amina ta miƙe da sauri tana faɗin, "Bari in shirya mu je, na san ba za ki cuce ni ba ƙawata." Ɗaki ta shige da sauri ta sanyo kaya. Harira ta ce, "A ina za ki bar 'ya'yanki? Domin ba a zuwa zauren malam da yara." Amina ta ce, "Mu shiga gidan maman Sajida, za ta riƙe mun su." Miƙewa Harira ta yi suka fita daga gidan. Tsangayar Malam Dauda. Ladi zaune cikin ƙuryar ɗakinsa ta ji murya kamar ta ƙawarta Aminiyarta tana sallama. Muryar babarsa ta ji tana faɗin, "A'a Hafsa, ke ce da rana haka?" Hafsa na ƙoƙarin zama kusa da ita take faɗin, "Wallahi ni ce, da fatan na same ku lafiya." Uwale ta ce, "Lafiya lau alhamdulillah, ya hanya, ya mai gidan naki?" Hafsa na murmushi ta ce, "Yana nan lafiya lau, ai tare muke da shi ma mun zo hutu ne." Uwale ta ce, "Ayya, to me yasa baki kawo min jikoki na mun gaisa ba?" Kafin Hafsa ta yi magana Ladi ta fito daga ɗaki, ganin uwar kwalliyar da Hafsa ta ci, ga wani uban kamshin turare da take sa ta ji wani irin bakin ciki ya rufe ta.
Dorewa zuciyarta ta yi ta karasa gurin tana ir dariya take faɗin, wato sai yau ka waiwayo gida ko kuna can abinku. Hafsa ta yi murmushi tana faɗin, kin san dai halin mutumin naki kwata-kwata baya so na yi nesa da shi. Taɓa baki ta yi tana jin wani irin mungun kishinta. Ta ce yayi kyau tantabaru sarakan soyayya. Dariya kawai Hafsa ta yi tana ba wa uwa la'ansar ta inda take cewa zan kawo su su gaishe ki. Yanzu suka fita da daɗin su ne za su zaga gari. Uwale na ƙoƙarin miƙiya daga gurin ta ce to masha Allah, ina jira a kawo su na sa musu albarka. Hafsa ta yi dariya tare da mai da hankalinta kan Ladi da ke ta faman latsa-latsa a katuwar wayarta. Uwale fita ta yi daga ɗakin gaba ɗaya ta zauna tsakar gida, duka hayaniyar yara ta cika gidan kasancewar Juma'a ce ana ta rabon abinci. Almajiran sun cika gidan kowa da kwanansa. Zama ta yi kan kujerar yar tsugunno tana jin takaicin yadda Ladi ta mai da kanta. A ƙawarta nan ta yi aure har da yara, ita ta tsaya shashanci. Addu'a take mata cikin zuciyarta. Hafsa ta kalli Ladi tare da faɗin, Ladi manyan gari, haka kika yi uwar kiba, wai me kike sha ne? Hankalinta na kan wayar hannunta ta ce ke me kike sha da zaki tambaye ni, ko an faɗa miki ke kaɗai kike shan Faruk ne? Ni ma ina da masu bani in sha, wataƙila ma nawa yafi naki kuzari da gamsarwa. Hafsa ta kalli ta da jiki a sanye ta ce matsala ta da ke kenan wallahi. Wato dai kina so ki fahimtar da ni cewa har yanzu baki bar wannan harkar ba ko? Ladi ta watsa mata kallo tare da faɗin, uwa ta ce ke ko ubana da zaki sanya ni na barbare ki, yanzu na fara wallahi. Wa iyazu billah, Hafsat ta faɗa kamar za ta yi kuka ta ce Ladi, wannan wace irin rayuwa ce ne, har rantsewa kike yi kina cin alwashi ba za ki bar bariki ba. Ki yi aure mana in dai akan sex ne, amma wannan harkar bata dace da ke ba. Ki duba dan Allah yanda kika bata jikinki da halittarki, bleaching hauka ne Ladi. Wata iskar dariya Ladi ta yi ta ce Hafsisi na, wace min kike yi in yi aure? Namiji guda nake so a rayuwata kuma an yi man fin ƙarfi, amma nan da kwanaki kaɗan zan kwato abuna ya dawo hannuna.
Hafsa ta yi shiru tana nazarin maganar da Ladi ta yi. Ita kuwa Ladi ci gaba ta yi da duba wayarta tana tanar cingam ɗinta kaskas kamar yadda ta saba. Kiran wayar Hafsa ne ya katse masa shirin. Hafsa ta ciro katar wayar ta ta ci uwar ta Ladi kyau da tsada. Ta kara a kunnenta, fuskar ta ɗauke da sanyayyen murmushi ta ce, "Hubbi afuwa, ina gidan malam ne." Daga ɓangaren Faruk ɗin ya ɓata fuska jin abin da ta ce wai tana gidan malam. Muryarsa a sama ya ce, "Me kika je yi ne gidansa? Na san gurin wannan 'yar iskar yarinyar kika je ko?" Hafsa ta kwantar da murya a hankali ta ce, "Haba Faruk, ba girman ka ba ne. Wallahi shikenan ba zan shiga mu gaisa da mutan gidan ba sai ka ce gurin Ladi na je. Wai me yasa kake haka ne?" Kashe wayar sai yayi ransa a ɓace. Dan ya tsani yarinyar kwata-kwata baya son tarayyarsa da Hafsa domin gani yake za ta bata masa ita. Hafsa ta kalli Ladi da ke sakin murmushi, duk abin da ya faru ta ji. Wai ita Faruk yake zagi, lallai duniya kenan. Hafsa ta miƙe tana gyara mayafinta take faɗin, Ladi, zan wuce gida, kin ga mutumin ki sun dawo zai fara zazzaga min masifa. Miƙe waje tana ɗan yamutsa fuska ta ce duk ina jin sa Hafsa, na rasa me nayi wa mijin ke tsane ni wallahi. Hafsa ta ce halayenki ne baya so. Ladi na ƙoƙarin shiga ɗaki take faɗin ƙarya yake wallahi, ni na san abin da yasa ya tsane ni. Ina ruwansa da abin da nake so, ko na kai masa kaina na ce ya ci ni. Hafsa ta rufe bakinta da hannunta tana salati. Tsaki ta ja cikin takaici ta shirya ɗakin tana murguɗa manyan mazaunanta masu firgita lafiyayyen namiji har da mama da lafiya. Siri da mayafi ta yafa a jikinta ta zura wani takalmin fula ta fito tana faɗin mu je in raka ki gida in taya ki gyare-gyare. Hafsa ta ce ai kuwa na ji daɗi wallahi don har yanzu gidan bai dawo daidai ba. Taɓa baki Ladi ta yi ta ce ai ku ne idan kuka tafi wannan garin sai an manta da ku. Uwali na zaune akan kujera suka fito. Hafsa ta ce umma zan tafi amma insha Allahu kafin mu koma zan dawo mu ƙara gaisawa. Uwali ta ce to madalla Hafsa, ki gaishe min da mai gidan naki. Hafsa ta ce zai je insha Allah. Fita suka yi daga gidan. Malam Dauda na zaune kan wata kujerar ƙarfe tsakiyar almajiransa, kowanne da allo a hannun shi. Wurin ya ruɗe da karatu, shi kuma hannunsa riƙe da Alƙur'ani izufi 60 da idanuwansa suka yi da farin tabarau. Hafsa ta je ta tsugunna kusa da shi tana masa sallama. Gilashin ya cire cikin natsuwa ya ce Hafsatu, Allah yi miki albarka ya raya miki zuri'arki. Mun gode ƙwarai da ziyara. Hafsa ta buɗe jakar da kuɗi ta zaro kimanin 10,000 ta aje a kusa da shi. Tana faɗin malam gashi babu yawa, aje ci gaba da yi mana addu'a. Ta ce Hafsa har da hidima haka? Yar dariya ta yi ta miƙe ta ce Allah ya ƙara sutura, don Allah ki ci gaba da yi wa kawar ki faɗa. Kin ga dai halin da take ciki ko? Ladi ta kau da kanta jin abin da malam ɗin yake cewa, wayar ta ci gaba da latsawa tana taunar cingan. Malam ya gida kansa domin duk abin da ta yi ya gani cikin zuciyarsa, ya ce Allah ya shirye ki Ladi. Hafsa ta yi masa sallama suka tafi. Tufafin da ke jikin Ladi yake kallo wanda da su gwada babu domin ga shacin jikinta nan duk ana gani. Shi kam Allah ya jarrabe shi da gagararriyar yarinya. Kullum cikin addu'a yake kan Allah ya shirya ta, ya san addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza.
Haka ya ci gaba da lura da almajiran har lokacin sallar azuhur yayi. Faruk na cikin ɗaki shi da yaran shi da shigowar matar tasa cikin gidan. Daga shi sai wando kwata ya fito domin ya yi shirin bacci ne. Kai idan sai sauka kan Ladi ta kame kan kujera tana latsa waya, har yanzu taunar cingam ɗin take. Shan kunu yayi sosai yana watsa mata wani irin kallon tsana ya ce, "Ke dan ubanki me ya kawo ki gidana?" Ladi ta yi shiru bata ce komai ba, kawai ta tsira masa tsumammun idanuwanta tana kallon sa cike da tsantsar sha'awa. Faffaɗan kirjinsa take kallo tana jin wani irin feelings na taso mata. Muguwar sha'awarsa ta ji. Tsawa ya daka mata ya sake faɗin, "Ba magana nake miki ba." Hafsa ce ta fito daga kicin hannunta riƙe da ƙaramin filet da ruwa da lemu a ciki tana kallon Faruk ɗin ta ce, "Hubbi, na shigo ina ta sallama na ji shiru, shine nace ko bacci kake yi. Dama." Fuska a haɗe ce, "Me ya kawo wannan 'yar iskan yarinya gidana?" Hafsa ta ji wata irin kunya ta rufe ta. Yaƙe ta yi ta ce, "Kai Hubbi, ba halinka ba ne, ka san dai tsakaninmu da ita ko?" Cikin tsawa ya ce, "Ke ya ina miki magana kina min maganar banza, wace ce Ladu? Wallahi maza ki sallame ta ta fitan min daga gida ko na sa mu mala'ikun rahama su shigo." Ladi ta yi saurin kallonsa jin abin da yake faɗa, ashe ƙiyayyar ta kai haka a zuciyar Faruk. Ranta yayi wani irin ɓaci, maimakon ta miƙe ta kama gabanta kamar yadda mai gidan ya buƙata, sai ta ƙara gyara zamanta, ko kallonsa bata yi ba ta ci gaba da latsa wayarta. Hafsa kunyar duniya duk ta ishe ta, ita ta rasa me yasa Faruk ba sa shiri da Ladi. Kullum sai ya zage ta ya aibata ta, ai ba a ce don mutum yana aikata laifi ba ka tsane shi ba, abin da yafi kamata shine ka yi mashi addu'a shirya, amma sun baya ƙaunar ta ko kaɗan. Gashi ita kuma Ladi aminiyar ta ce, tare suka taso suka yi duk karatu a tare. To sai dai fa halin kowa daban, haka suke kawancin. Lokacin da Faruk din zai auri Hafsa sai da ya gargaɗe ta kan cewar kar ya kuskure ya ga Ladi cikin sabgar bikin su. Ai kuwa Hafsa ta kiyaye domin ta san halin bakin halinsa, idan ya nuna baya son abu tana ƙoƙarin ta kiyaye tun kafin su yi aure ta fahimci halayensa. Ladi ko da bikin ya zo bata zura jiki ba, baya ta yi tana jin zuciyarta kamar za ta tsage. Hafsa ta auri Faruk, mutumin da Allah ya zuba mata so da kaunarsa, shi kuma ya tsane ta saboda abin da Allah ya jarabce ta da shi, wanda take ganin kamar shi ne sila fara kasu karuwancinta. Tunda babu yanda bata yi da shi ba akan ya aure ta, yake ce shi Hafsa yake so. Kyau asali duk ta fi Hafsa, amma ya nuna shi Hafsa yake so. Haka ta hakura aka yi bikin, zuciyarta duk babu daɗi. Ya ɗauki Hafsa suka wuce can garin da yake aiki. Faruk police ne mai riƙe da mukamin DPO. Headquarter ɗinsu tana can garin Kalaba, sai dai su zo hutu ko kuma idan azumi ya zo. Hafsa kuwa tana ganin duk sanda take wa Faruk ba za ta iya ganin yana wulaƙanta mata Ladi ba, ko don halaccin da malam mahaifin Ladi ya yi mata. Wannan shine abin da yake faruwa. Hafsa ta ci gaba da rarrashin Faruk kan ya koma ɗaki, ga ta nan zuwa, amma mutumin ki ya ja jinga ya tsaya kan Ladi, wai dole sai ta tashi ta fitar masa daga gida. Ladi ta ce, "Lalle mutumin nan na fi ka taurin kai wallahi, sai dai idan ɗauka na zaka yi ka fita da ni daga gidan nan, amma ba zan tafi ba sai lokacin da na ga dama." Tsaurin idon Ladi ya bashi mamaki, gida kansa yi a fasace shiga ɗaki. Tsaki ta ja tana faɗin, "Wallahi wannan mijin naki ɗan rainin hankali ne Hafsa, wai kamar ni zai tsaya a kaina yana yi min hayaniya. Yau zan nuna masa wace ce Ladi." Hafsa ta ce, "Kin ga Ladi, dan Allah ki yi haƙuri ki tafi. Wallahi na san halin Faruk da bakar zuciya, tun da na ga ya shiga ɗaki a fusace na san akwai abin da ya shiri." Kafin ta karasa sai gashi ya fito hannunsa na naɗa da wani tafkeken belt yayi kan Ladi da ko gizo bata yi ba. Ɗagawa yayi zai zabga mata yana huci. Hafsa matsa daga wurin da ya daki kujera a fusace, ya ƙara kai mata wani dukan, kawai sai ta yi ƙasan kafafuwansa. Kafin ya ankara ta kai masa wata wawura runguma. Rungumar shi ta yi ta bayansa, hankalinsa ya tashi da ya ji tudun manya-manyan nonuwanta, nan take jikinsa ya mutu. Amina da Lari ya gurfana gaban Malam Atiku wanda suka kira da Malam na zaure. Zane-zane yake yi jikin wani yashi da ke cikin wani fefe, ya ɗago kansa yana kallon su tare da faɗin, "Na san abin da ke tafa da ku, amma na kamar kuna so ku faɗa min da bakin ku, to ina sauraron ku." Lariya ta zunguri kafar Amina da kanta yake sunkuye. Dalili yau ne karan farko da ta fara zuwa gurin malami. Malam na zaune ce, "Ina sauraron ku." Murya na rawa Amina ta fara magana kamar haka. "Malam, ni dai na zo gurinka ne domin ka yi min taimako kan mijina." Malam ya murmushi tare da faɗin, "Duk na san komai, dama tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta koyi, kin zo inda za a taimaka miki. Yanzu ya sunan mijin naki?" Amina ta sauke ajiyar zuciya tana jin a jikinta ta zo gurin da za a yi mata maganin Awwalu. Ta ce, "Ranka ya daɗe, sunansa Awwalu." Malam ya fara zane jikin yashin, minti 2 ya ɗago kansa babu walwala ya ce, "Wannan mijin naki ɗan taurin kai ne, aiki zai yi wuya akan shi. Amma yanzu zan baki wani turare ki yi amfani da shi yau ɗin nan, matuƙar ya shaƙi kamshinsa to wannan bazawarar tasa da na gani cikin duba na za ta zama kamar jaba, domin duk sanda ya kusance ta zai ji tana warin jaba, ke kuma idan ya kusance ke ji kina kamshi mai daɗi. Za mu sha miki kansa da addu'a, kar ki damu." Ya faɗa yana girgiza kai, kana ya ci gaba da zane-zane jikin nashi.
Amina ta ce, "Nawa ne abin sadaka?" Shiru yayi na minti 2 ya ce, "Abin sadaka zaki ba da 20,000, Amina, domin turaren nan ni ma ana kawo min shi ne daga birnin Sin. Akwai aljanin da nake sawa ya kawo min. Kin ga ko dole shi ma a yi masa hidima." Amina ta kalli Hafsa da ke gyaɗa kai ta ce, "Gaskiya ne malam, insha Allah za mu bayar in dai aiki zai yi." Amina ta fara ina jin kuɗin da malam ya faɗa bakinta na rawa ta ce, "Malam, a yi min sauƙi in ba da 7,000." Kafin ta ƙarasa ya katse ta da sauri ya ce, "Amina, akwai abin da na ɓoye ban faɗa miki ba. Wato Amina, idan kika tsaya wasa to sai dai ki ji buɗa a jikin gidanki ana ta ki matsa za a shigo da amarya. Ina mai tabbatar miki da cewa mijinki na shirye-shiryen kai kuɗin aure wallahi." Dafa kirjinta ta yi tana kallon malam ɗin, bakinta sai motsi yake. Tana cikin tashin hankali ta kasa magana ma. Lokacin ne kuma Lariya ta fuske jakar hannunta ta zuge zub ɗin kuɗin ciki ta zaro ta hau lissafawa. 17,000 ne haka ta lissafa su cas ta zube gaban malam ta ce, "Malam, gashi nan, a yi haƙuri don Allah. Abin da yake cikin jakar kenan, a taimaka mana." Malam yayi wani munafikin murmushi ce, "Kar ki damu yarinya, za a taimaka insha Allah, dama mun ai kullum cikin taimako muke." Amina dai ta yi shiru tana jin su suna magana kafin su yi mana sallama su muke yana ƙara jaddadawa Amina cewa yau ta nemi Awwal ya sadu da ita, ana so ne ya shaki kamshin turaren yadda ya kamata. Ta ce, "Insha Allah malam." Sallama suka yi masa suka fita. Sun kusa fita titi Lariya ta yi salati tare da faɗin, "Amina, na manta jakata zauren malam." Amina ta ce, "Sai ki je ki ɗauko tunda kin san kin yi min kankat. Babu ko sisi a jakata, har kuɗin adashin mutane nawa kin haɗa kin ba malam. Allah dai ya sa aikin yayi, domin ni wallahi lamarin Awwal na bani tsoro." Lariya ta ce, "Aiki zai yi insha Allah, ke dai kawai ki yanda malam ɗin ya ce miki." Amina ta nemi ƙofar birnin gida ta zauna kan dakali tana jiran dawowar Lariya. Atiku kuɗin ya lissafa tsaf ya zura cikin aljihunsa yana faɗin, "Lalle yau na fito a sa'a, wai 17,000, ai gida zan shiga wallahi, na tashi yau akwai cin gamsasshiyar kaza." Sallamar Lariya ce ta katse masa maganar da yake yi, ya da kallo ya bita da shi ta yi masa tsaye kerere a kansa. Hannu ta mika masa da faɗin, "Ba ni rabona." Dariya yana nuna ta da hannu ya ce, "Lariya, wallahi ke da kuɗi kamar mayya, na ɗauka ai jakar ke kika zo ɗauka ki tafi." Hararsa ta yi tare da faɗin, "Lalle a teku ka rena man hankali ma. Wato kana nufin zan kawo maka kwastoma a banza kenan? Ai ina sane na bar jakar saboda na san halin Amina, duk son kuɗi na tafi ni." Dariya suka sheke da ita duka su biyan. So mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.